أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zaure namu na zauren Usmaniya, inda muke tattauna fiqhul mu'amalat, wato karatu ne wanda yake kawo mana hukunce-hukunce na abin da suka shafi rayuwa ta aure da kuma rayuwa ta neman dukiya. A har kullum muna tare da malaminmu Malam Muslim Yahaya Tafarki da garin Basawa, inda a yau ma za mu ji shi da hukunce-hukunce na addini akan abin da ya shafi zuwa fira, wato zuwa zance kenan da samari ke yi zuwa wajen 'yan mata. Insha Allahu yanzu za mu ji malam zai mana bayani akan me mahanga ta addini akan hakan. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man sara ala nahjihim wa iktafa atharahum ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Mansur ya gabatar, abin da za mu tattauna a wannan zama namu na yau shine abin da ya shafi al'ada ko kuma mu'amala ta zuwa zance da matasa kan yi tsakaninsu da 'yan mata da suke neman auratayya. Hakika na ji daɗi da ya zama ka ɗauko wannan maudu'i a yau, domin yana daga cikin abubuwan da yake suna buƙatar tattaunawa ƙwarai da gaske. Shi abin da ya shafi zuwa zance ko zuwa hira da nufin nema yana daga cikin abubuwan da yake shari'ar Musulunci ya ba da kulawa a kai. Abin da za mu iya kallo a matsayin ya zama makoma ko asali a cikin wannan babi shine abin da muka sha karantawa na hadisin Subai'atul Aslamiyya, wanda hadisin Subai'atul Aslamiyya yana cikin Bukhari da kuma Muslim da kuma Sunan na Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sauran littattafan hadisi, cewa sanda ta gama idda ta yi kwalliya kuma ta yi ado don masu zuwa neman aurenta. Su kaga wannan kwalliya da wannan ado da za ta yi don wanda za su zo neman aurenta su ganta, dole babu makawa a samu wani abu na tattaunawa. A samu tattaunawa da kuma fahimtar juna wajen har a samu yarjejeniyar auratayya tsakani. So wannan hadisi malamai suna kallon shi a matsayin asali. To sai dai kamar yadda muka sani, dukkan abin da yake za a ɗauke shi hukunci a cikin shari'a, dole a kalli samuwan sharɗa na shi wannan aiki, sannan kuma a sami koruwa, wato na mawani, abubuwan da za su hana faruwan haka. To shi abin da ya shafi zuwa zance da matasa suke ko samari suke, labudda a kalli wasu ƙa'idoji da kuma wasu sharɗa. Sawa'un wannan zancen za a yi ne zama kamar da muke tare da kai misali, fuska na ganin fuska, ko a'a, ƙila za a yi ne ta hanyar sadarwa musamman na zamani. So duka in mun kalla da kwai kulawa da shari'a ya ba da. Hanya na farko misali, ko mu ce sharaɗi na farko da ake buƙata a ce an kiyaye a lokacin neman auratayya shine ya kasance kada a sami alkhulwa. Alkhulwa ɗin nan shine wato keɓantuwa tsakanin ita wanda ake neman aurenta da kuma shi wanda ya zo neman aurenta. Wanda wannan khulwa ɗin, wato keɓantuwa tsakanin namiji da kuma na mace, wannan Musulunci ya tsawatar akan haka, kamar da ya tabbata a cikin hadisi Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, wanda hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallama yake cewa: "La yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin." Kada wani namiji ya keɓanta da wata mata face tare da su da kwai wanda yake muharrami. So na san kila za ka tambaya, kila waye za a ce mashi wannan muharramin?
Na'am.
Misali ko? So malamai suna cewa muharramin nan shine daga cikin sharaɗinsa ya kasance baligi, bayan kasancewarsa baligi sannan kuma ya kasance rashid ne, wato wanda yake mutum ne ba tsakanin shi da ita ne da kuma wasu mata wanda yake ba namiji ba, wanda yake namijin nan kuma ya zama ba muharrami ba. Kamar a ce mata ne, ƙila ta zo da ƙanwanta ko wata ƙawanta Misali na mace kamar yadda wasu sukan yi. Misali, suka yi saɓani to akan wannan yana kau da wannan keɓantuwa ko baya kawarwa.
Kamar dai yanda samari suke kenan yanzu.
Yawwa.
Za a ga mutum zai je hira wurin mace, sai a je da wani yaro ɗan ƙarami haka wanda da an bashi sweet in ya tafi shikenan kuma me zai iya kama.
To sai a je da yaro ƙarami to To kaga wannan ya zama Kaga wannan ba baligi ne ba, sannan kuma bai kasance rashid ba. Dan ƙaramin yaro kaga wawa ne, safiya.
Za a ɗan iya bashi sweet ma ya tafi da abin da zai faru ya faru.
To kaga za a tafi a masa wayo, duk abin da zai faru ya faru.
Na'am.
Kaga wannan malamai suka ce dole ya kasance baligi, sannan kuma bayan kasancewarsa baligi ya kasance namiji. Haka ba za a zo da ƙaramin yarinya ba. Kuma sannan ya kasance shi wannan muharramin ya kasance daga wajenta ne.
Na fahimta dai kamar ya zamto kamar irin wanta haka dai. Ko ya zamto ƙaninta wanda dai ya girma ya san me yake bayan da za a ce an mai wayo ko ya abun.
Yauwa, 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 ya san me yake bayan saboda bayan da za a zama wani abu na cutarwa ya faru.
Na'am.
So shi yasa suka yi saɓani game da idan mace ce a tare da ita, kama ce ƙanwa ko yaya ko ta taho da ƙawanta. So wannan zai kau da wancan hukunci na keɓantuwa ko ba zai kau da shi ba.
Hmm.
A wajen Hanabila, mazhaban Hanabila, su suna ganin cewa ita hulwa wato keɓantuwa idan aka yi da mace, macen da yake ta wuce guda ɗaya, to suna ganin wannan bai kau da wannan hulwa da aka hana ba. So haka har yanzu dai ko mata nawa ne, saboda haka inda namiji zai zamo ya shiga cikinsu, saboda haka wancan hadisi na Ibn Abbas na nan yana aiki a kansa.
Hmm. Na'am.
Wannan shine abin da Ibn Qudama a cikin Al-Mughni ya hakaito daga wasu daga cikin mazhaban Hanabila. Illa mazhaban Shafi'iyya, wanda abin da Al-Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhadhdhab, shi na ganin cewa idan an samu matan da suka wuce ɗaya, misali kamar a ce matan su kai su biyu ko sun kai su uku misali, to yana ganin wannan ba su samu hulwa ba.
Na'am.
Domin hadisin ya hana wannan keɓantuwa ne saboda shi da ita, kamar da ya zo a cikin wannan hadisin cewa la yakhlu wannan rajulun bi imra'atin illa kana shaytanu thabitahuma, cewa babu wani namiji da zai keɓanta da wata mata face sai ya zama shaiɗan shi ne na uku. To suna ganin idan suka kai matan kamar guda biyu ko uku, to wannan babu hulwa a tsakani. To amma dai duka ta babin kallon toshe kafa na ɓarna ko saddu dhari'a, so haka sai mu dawo mu ɗauki abin da yake shine fatawa a mazhaban Hanabila akan cewa saboda haka ko da mace ce ɗin, saboda haka wannan ɓarna yana nan.
Hmm.
Saboda haka sai in an sami wancan namiji kamar yadda yake a cikin hadisin Abdullahi bin Abbas. Kuma ƙari akan wannan, shine shi kamar yadda muka faɗa, shi kan shi mutum ya je ya tattauna da ita matan da zai aura ɗin, kusan abu ne wanda za ka iya cewa buƙata ne ko lalura yakan jawo shi.
Hmm.
So kuma yana daga cikin abin da muka sha bayani cewa duk irin waɗannan abubuwa al'aslu shine akan toshe hanyar saboda saddu dhari'a, saboda a toshe kafan ɓarna.
Hmm.
To amma idan haja ta zo, wata buƙatuwa ko kuma lalura na yau da gobe, to sai shari'a sai ya buɗe ƙofa. Kamar yadda suke da ƙa'ida suke cewa wa kullu mamnu'in falid-darurati yubahu wal makruhu inda al-hajati, lakinna ma hurrima lidh-dhari'ati yajuzu lil hajati kal ariyati. So wannan suna da wannan ƙa'ida cewa duka abin da aka hana shi aka haramta shi a cikin shari'a, to in lalura ya zo sai a ce to ba laifi ka je ka yi.
Hmm.
To haka nan abun kuma da yake an karhanta shi, to shi ma in lalura ya zo sai a haramta shi, sai a ce to an wannan karhancin ya kau. To haka nan duk abin da yake shi ma a shari'ar musulunci aka ce an hana shi ne ba dan a karan kansa abun haramun ba ne, a'a an hana shi ne saboda toshe wani kafan ɓarna, saddu dhari'a, shine kamar shi keɓantuwan da kuma tattaunawa da sauransu. To idan haja ta zo wato buƙatuwa ta zo kamar neman aure, to shine shari'a sai ba da wannan.
Hmm.
So duka wannan muna yi akan gaɓa, wato sharaɗi na farko shine kada a sami abin da ake ce mashi keɓantuwa a wajen neman auren. Sannan abu na biyu daga cikin sharaɗi wanda za mu kalla saboda yanayin lokaci shine kada ya kasance a lokacin neman auren nan ya zama ana wasu maganganu wanda ke za su kai ga tada sha'awa ko wasu abubuwa da zai tunzura juna a wajen soyayya, saboda haka ya ɗauko wasu kalmomi saboda haka za ta yauwa.
Na'am. Na'am, to kaman ka ko a ce mata biyun ne a wurin ko sama da haka.
Mm, mm, mm,
Tunda shi namiji ne, ta iya yiwuwa ƙila dama sun san juna ko ƙila a makaranta 'Yan boko ne, 'yan jami'a.
mm.
To kaga yawanci mutane ba su cika jin kunyan irin a zo a faɗi koma me ba, tunda 'yan boko Kaga irin halin da ake ciki kuma yanzu.
Yauwa, to kaga kuma irin halin da ake ciki. Yauwa. So don haka irin wannan, saboda haka kada ya zamo an ɗauki wasu kalmomi da za su kai na tada sha'awa ko kuma na tunzura juna a cikin nitsewa cikin soyayyar da yake ya wuce iyaka a cikin shari'ar musulunci. Yasa kaga Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani ya tsawatar da mata mummune akan wannan. Kamar yadda Annabi Allah Subhanahu wa Ta'ala ke cewa, "Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa." Al-aslu shine zancawa da zaka yi da mace, kamar yadda malamai suka rinjayar cewa shi sautin macen ko muryanta ba al'aura ba ne bil asli. Abin da yake al'aura a ciki shine karya muryar da take. Ya zama ta lanƙwaye muryar, ta karya shi, tana feffeƙe shi, saboda ta yanda wanda yake da ko wani cuta ta sha'awa ko wani abu a cikin zuciyarsa zai dinga kwaɗayin wani abu na sha'awa ko kuma wani abu tare da ita.
Kaga kamar yadda suke kenan yanzu, ko a waya za ka ji irin saurayi da budurwa ana waya, sai ka ji tana shagwaɓa shagwaɓa haka ko irin abun ga
So wata sai ka ga wasu sai in gani kila sai su kusan awa 1 ana yi, ana hira.
Kuma shi inda ba a shagwaɓan nan zai iya yanke wayan shi.
Yauwa, to ka gani? To saboda ka ga wani abu ne wanda yake lalura ko haja buƙata ta sa aka abun nan. To amma kuma ka gani an wuce matakin da shari'a ya ce. So wannan a taƙaice shine abin da yake za mu iya cewa shari'a ya kalla tare da wasu abubuwa da dama da duk za a kiyaye a wajen zamantakewa. Kuma daga ciki shine kada ya zamo ya mai da abin kamar idi. Saboda haka kullum, saboda haka yana, dan yana neman aurenta, saboda haka abin da aka, wancan buƙata ce. Haka ya je ya ga sun yi, saboda haka me ya rage?
A zo a yi magana.
A fito a yi magana. Amma in zan mai da shi kaman ya zama kamar idi, saboda haka duk Juma'a zai je.
Duk Juma'a zai je.
Saboda haka wani kuma duk Alhamis, wani duk Asabar. To ya mai da shi idi, saboda haka sai a shekara ɗaya
Kamar masu tsara timetable ɗin zuwa taɗi kenan. A sati zai je sau uku.
So kaga abin ya zama idi, to sai zama shari'a, to irin wannan ya an wuce mataki ko kuma haddin da shari'a ya ce. Saboda idan an samu matsaya shi kenan, saboda ka fito a yi magana. So wannan shine abin da ya shafi, sai dai kuma da ko wani abun nan ɗin.
Na'am, insha Allah. To malam, kamar akwai iyaye haka ko su samarin a karan kansu wanda suke neman aure, sai ka ji iyayen ita wacce ake neman auren nata sun ce ta ce ma shi mai neman auren nata yi mata kaza, ko ita a karan kanta ta ce mata kaza, ko shi ya ji zai mata kaza. Wato kamar kyauta kenan da ke tsakanin namiji da mace, namiji mai neman aure da wacce ake neman auren nata. To malam, me mahangan addini shi akan wannan kyautar?
To alhamdulillahi, shi wannan kusan za mu iya cewa shi ma za mu iya ɗaukan asali a kansa. Akwai asali na nassin Alkur'ani da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, "Wa ma ataytum min riban liyarbuwa fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allahi fa ulaika humul mud'ifun." So wasu daga cikin malaman tafsiri kaman al-Imamu Shaukani a cikin Fathul Qadir, so ya kaito daga wasu daga cikin malaman tafsiri sukan fassara wannan ayan akan wato abin da ya shafi hadiyya a Larabci, wato shine kyauta da mutum zai ba da da nufin wani abu ya dawo masa na amfani. Kamar yana neman auren yarinya, saboda haka sai ya ba da wasu abubuwa na kyauta, ko su iyayen su riƙa sa ta, tana sa shi yana yi, amma shi wannan abun da yake hadiyya yake, ba sadaka ce ba. Me yasa yake yi? Saboda wani na amfani ko wani abu da zai dawo masa a irin wannan halin. To shine Allah yake cewa, to duk abin da kuka ba da na irin wannan kyaututtukan, liyarbu fi amwalin nasi, don ku samu wani ƙari ko wani amfani daga cikin dukiyoyin mutane. Shine yake fassara wancan ayan, "Wala tamnun tastakthir." To shine Allah ya ce, to irin wannan fala yarbu indallah, ba zai karu ba a wajen Allah. Amma wa ma ataytum min zakatin, abin da kuka ba da na sadaka fi sabilillahi, ko da ga ita matan da kake neman aura ne, saboda ka bata wani abu na dukiya fi sabilillahi sadaka, to wannan fa ulaika humul mud'ifun. Wannan wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah, ko ya neman yardan Allah da wannan, to fa ulaika humul mud'ifun. To irin waɗannan su ne za a Nunka masu wannan sakamako na lada.
Na'am.
So wannan ka ga da kyau mu fahimci abubuwa guda huɗu wanda sun kama da juna. Shine da akwai sadaka. Sadaka shine ka cirar da dukiya tabarru'an, wato ka ba da fi sabilillahi, kana kwaɗayin lada a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. So wannan an hana ka koma ka ce a biya ka ko a baka wannan abin da ka yi.
Na'am.
So wannan kamar ya tabbata a cikin hadisin Abdullahi bin Umar, haka ya zo a cikin musnadin Umar radiyallahu anhu da kuma hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, wanda hadisin nasu na cikin Bukhari da Muslim, ina ganin da Sunan Abi Dawud da Nasa'i da kuma Ibn Majah.
Na'am.
Illa Tirmidhi shi bai fitar da hadisin ba.
Na'am.
Cewa Annabi sallama yake cewa al'aidu fi hibatihi kalkalb. Ya ce mai komawa bayan ya ba da kyauta ya amsa kalkalb kaman kare ne. Ya ƙi'u da yake yin amai thumma ya'udu fi qai'ihi. A wata ruwayan cewa al'aidu fi sadaqatihi, mai komawa zuwa ga sadakan da yayi kalkalb kaman kare ne. Ya ƙi'u thumma ya'udu fi qai'ihi. Kaga munin ya kai na aikin ya amai kuma ya koma ya lashe amansa. To idan a abin da ya shafi sadaka ne, shine ka ba da dukiya ka sadaukar da ita don tausayi ga wanda kake son ka ba. Saboda ka yi kuma ka neman yardan Allah, to ana an hana ka koma ka karɓa. So idan na biyu kuma daga ciki shine abin da ya shafi hiba.
Na'am to.
Abin da ya shafi hiba. To shi ma da kyau mu fahimce shi. Hiba shine soyayya ke sa ka yi. Saboda haka ba mutum dan ya kasa ba ka soyayya ta sa ka bashi kuma ka bashi shine abin da ya shafi hadiyya. Shine mutum ya ba da kyautan wani abu don kwaɗayin wani abu ya dawo masa na alkhairi. To shine kamar yadda ƙadiyar da ka kawo, saboda haka ya riƙa ba ta kyauta, ita kuma ta riƙa cewa ya sai mata kaza, ya ba ta kaza, za su yi anko da sallah, sai mata kaya, sai mata kaza.
Na'am. Na'am.
Saboda haka shi kuma ya dinga yi. Saboda haka yana lissafi ya sai mata kaza, ya sai mata kaza, ya sai mata kaza. Kaga ba sadaka yayi ba, ba hiba ya bata ba, yanzu hadiyya ya bata.
Na'am, shine wanda za ka ga in aka ce wa auren ba zai yiwu ba, zai butsare ya ce to duk abin da ya kashe sai an biya shi, zai lissafa.
Yauwa. So saboda haka sai ya ce sai a biya shi. To kaga saboda hadiyya yayi shi yanzu.
Na'am.
Kaga ya hadiyya ce, idan bayan rasuwansa ne ya ce a ɗauka a ba da, to shine sai su ba shi hukuncin wasiya, alwasiya. To ita hadiyya da aka yi ga wanda ake neman aurenta, so ya zama shi wanda ya yi ba ya yi sadaka ce ba, ya yi ne don wani amfani ya zo masa.
Na'am.
To sai kuma aka zo aka ce ba za a yi auren da shi ba.
Na'am.
Ba za a yi auren da shi ba. To a nan a fatawar Imam Malik ya ce to yana da dama ya ɗalab ya nema a dawo masa da kayansa. Saboda haka aka ce ba za a yi da shi ba, saboda haka ya ce to daga fara neman auren su saboda haka ya kashe mata kaza, saboda haka a dawo masa da shi.
Na'am.
Wannan fatawar Malik ya ce wajibi kuma iyaye saboda haka a taro abin da ya kashe ɗin nan a biya masa, ko kuma aka sanya sadaki.
Na'am.
Ya ji sadakin ya yi wuta da yawa, saboda haka kuɗin ya yi yawa, saboda haka sai ya tambaya.
Sai ce to.
Eh, saboda haka an ce ya biya 100,000 a sadaki, to kuma shi a lissafin da yayi ana cewa ya sai kaza, ya sai kaza, saboda haka ya kashe mata kuɗin da yake ya kai 60,000 ko 70,000. So haka sai ya tambaya to nawa zai ciko?
Na'am.
A ciki abun nan ɗin. Saboda haka nawa zai ciko a ciki?
Na'am.
Wannan shine ra'ayin Malik. Saboda haka nawa zai ciko a ciki? Saboda wancan hadiyya in an ce mashi a sadaki daban sai ya ce to a dawo masa da wancan kayan.
Na'am.
Saboda ya samu ya siyar ko ya sa a cikin jari ya ƙara jari saboda ya samu ya kawo masa wancan 100,000.
To amma ni ina ga wannan zai fi kyau ya zamto in zai ɗin tun farko ya gaya mata to ke ni ba dan Allah nake miki ba.
So eh, yauwa. To wannan so to kaga shi Malam Mansur a nan shi a fatawan Malik ya ce ba ko ba a sa sharaɗi ba.
Ina miki ne saboda. Na'am.
Ko ba a sa sharaɗi ba ko babu yardansu in dai yana kawowa ana ansa, to wannan qarinatul hal ta nuna cewa saboda haka su ji cewa saboda haka ran da ya ce a biya shi ba za a biya shi.
Na'am.
Ra'ayi na biyu shine abin da yake wannan ra'ayin na Malik, saboda haka wasu daga cikin malamai sun dace da shi kamar wani fatawa ce daga cikin ƙaunin Shafi'i. So da ra'ayi na biyu shine abin da Imam Abu Hanifa yake a kansa.
Na'am.
Kuma ɗaya daga cikin fatawoyi, saboda haka ran da aka tashi aka ce ba a yi da shi sai a biya shi. Amma idan shi ne a karan kansa ya ɗauka yayi, to a nan ba zai ɗalaba ba, zai nema ba. Tunda ai ba a sanya sharaɗi ba, a ce ba a nema yayi ba yayi.
Na'am. To yanzu dai kusan ina ga iyaye da su 'yan matan da mazhaban Abu Hanifa nan suke tafiya.
So
Dan in ya zo ya ce a biya, za a ce to dama wa ya sa shi?
Za a ce wa ya sa To saboda haka wannan shine fatawa al-Imam Abu Hanifa.
Ai ba wanda aka yi ce.
Da akwai kauli na uku, shine da yawa daga cikin a'immatul hadis suke akai, suka ce in shi ya janye ya ce ba yi, to anan ba za a ba shi komai ba. Tunda shi ya janye a karan kansa. Idan kuma su iyayen ne suka janye suka ce ba za a yi da shi ba, so anan to dole sai su dawo masa da wancan kaya da ya ba su, sai a bashi. To amma kuma duka wa an tasaddaqu khairul lakum, ko? Da zai sadaka ya ce ya haƙura fi sabilillahi, saboda kaga yafi, da kuma faɗin Allah wala tansawul fadla bainakum. Saboda haka in zai zamo ya haƙura ɗin ya yafe, shi yafi. To amma kuma fa in suka ɗan malikiya ne, saboda haka ya kafa wancan doka, saboda haka ya kashe kaza, saboda haka sai an biya shi. To kuma su sani fa a kotunan da ake yanzu na ƙasar nan, kotunan malikiya ne, suna aiki da mazhaba ne. Saboda in ya kai su kotu, saboda haka alƙali abin da zai masa fatawa da shi da fatawan Malik.
Sai sun biya.
Su ɗauko wannan abin da ya kashe, saboda haka su biya shi. Saboda haka abin da ya fi mutunci shine in yarinya ana zuwa neman aurenta, a matsayin ku na iyaye, saboda ku abin da za ku kare mutuncin ku da mutuncinta. Kar ku nuna kuna son kuɗinsa ko kaza, ko ana son shi domin Allah ne. Saboda haka wannan shine, wallahu ta'ala.
Malam, duba da yanayin lokaci, za mu iya cewa a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin ni da malam da injiniyoyin da suka sada mu da ku, za mu iya cewa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.